Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri namu na dare kuma na ƙarshe a wunin yau Asabar 18 ga watan Nuwamban 2023. Da fatan an wuni lafiya. To, bayan an sha labaran duniya, za mu kawo muku wani rahoto a game da ranar ƙididdiga ta Afirka daga Nijar. Daga bisani kuma Ibrahim Ka-Almasih Garba zai shigo da shirin amsoshin tambayoyinku. Kuma a yau za mu kawo muku maimacin shirin da muka gabatar a makon da ya gabata, wanda ya mai da hankali da wasu suka nemi bayani a game da shugaban sojojin Nijar da ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wato Janar Abdulrahman Umar Tchiani. Sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. To amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Marasa lafiya da ma'aikata da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu suna barin asibitin Shifa na Gaza a yau Asabar, a cikin rahotanni masu cin karo da juna cewa Isra'ila ta ba da sa'a guda don kwashe mutane daga gurin. Marasa lafiya da ke tsananin ciwo suna ci gaba da zama a wurin da wasu ma'aikatan lafiya 'yan kalilan. Rundunar tsaron Isra'ila ta musanta cewa ta ba da umarnin kwashe mutane a asibitin Shifa, cibiyar kiwon lafiya mafi girma a Gaza. A cikin wata sanarwa da rundunar ta IDF ta fitar a ranar Asabar, ta ce ba wani lokaci da IDF ta ba da umarnin kwashe marasa lafiya ko kuma rukunin likitoci, kuma a zahiri ta ba da shawarar cewa ita ce za ta gudanar da duk wata buƙatar fitar da marasa lafiya idan hakan ya taso. Rundunar ta IDF ta ce ta tattauna da daraktan asibitin game da samar da wata hanya mai aminci ga mutane da ke son barin asibitin. Shugaban Liberia George Weah ya sha kayi a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Talata, bayan sakamakon farko ya nuna cewa abokin hamayyarsa Joseph Boakai shine yake kan gaba da mafi rinjayin kuri'u da aka kaɗa. Jami'an zaɓe na ƙasar sun riga sun tantance kashi 99.58 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Boakai ke kan gaba da kashi 50.89, yayin da Weah ya samu kashi 49.11. Ya zuwa yanzu Boakai ya samu ƙuri'u 814,212 daga cikin ƙuri'u 1,625,684 da ake da su, saɓanin ƙuri'u 785,778 da Weah na jam'iyyar Coalition for Democratic Change mai mulki ya samu. Jama'ar da suka kaɗa kuri'a a zaɓen sun kai kashi 65.77 bisa ɗari. Rahotanni sun ce tuni shugaban na Liberia ya amince da shan kayi. Ya ce, "Na yi magana da zababben shugaban ƙasa Joseph Boakai domin taya shi murnar nasara da ya samu," in ji George Weah a gidan rediyon ƙasar. "Ina kira gare ku magoya bayana da ku yi koyi da ni, ku amince da sakamakon zaɓe." Shugabannin ƙasashen duniya sun fara aikewa da sakonnin taya murna ga zababben shugaban ƙasar Liberia Joseph Boakai, ciki har da shugaban Amurka Joe Biden da Bola Ahmed Tinubu na Najeriya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sudan ta sanar da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya kawo ƙarshen aikin siyasar majalisar cikin gaggawa a ƙasar da yaƙi ya daidaita, a cewar wata wasiƙa da ke zagawa a kwamitin sulhun majalisar. A cikin wata wasiƙar gwamnati da harshen Larabci da aka fassara cikin Turanci zuwa ga jakadan Sudan a Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen ƙasar Ali El Sadiq Ali ya sanar da Antonio Guterres cewa ba da ɓata lokaci ba gwamnatin Sudan ta yanke hukuncin dakatar da tawagar taimakawa sauyin mulki ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan da ake kira UNITAMS a taƙaice. A cewar fasarar Turancin, an kafa UNITAMS ce da zimmar taimakawa gwamnatin rikon kwarya ta Sudan bayan juyin juya halin watan Disamban shekarar 2018, amma gwamnatin ta ce tawagar ta nuna gazawarta.
Sai dai Khartoum ta ce za ta ci gaba da yin aiki bisa tsari tare da Majalisar Ɗinkin Duniya. Kakakin Guterres Stéphane Dujarric ya faɗa a jiya Juma'a cewa an shirya aikin tawagar zai zo ƙarshe a ranar 3 ga watan Disamba. A ƙarshe, manyan jam'iyyun adawan Taiwan guda biyu sun gaza cimma matsaya a kan ɗan takarar shugaban ƙasa na haɗin gwiwa, lamarin da ya kai ga jefa shakku akan yadda za su iya kawar da jam'iyya mai mulki a zaɓen da za a yi a watan Janairu. Ana sa ran jam'iyyar masu kishin ƙasa ta Nationalist Party da jam'iyyar Taiwan People's Party za su bayyana ɗan takara da aka amince da shi a wani taron manema labarai a yau Asabar. Maimakon haka, sun sanar da buƙatar ci gaba da tuntuɓar juna bayan da aka samu saɓani akan yadda za a yi amfani da bayanan zaɓen wajen cire ɗan takara. Rashin amincewa da ɗan takara na haɗin gwiwa ya sanya mataimakin shugaban ƙasa na yanzu William Lai na jam'iyyar Democratic Progressive Party a matsayin wanda ke kan gaba. Yana fatan zai gaji shugaba Tsai Ing-wen, wanda dole ne ya sauka daga mulki bayan shekaru 8 saboda ƙayyade wa'adi biyu na shugabancin ƙasa. A cikin wannan zaɓen akwai batun dangantakar Taiwan da China, wanda ta ce tsibirin mai cin gashin kansa dole ne ya kasance ƙarƙashin ikonta. Kana ita ma Amurka, wadda ta yi wa kanta doka ta samarwa Taiwan makaman yaƙi, tana son tsibirin ya kare kansa. Bambance-bambance da ake samu a kan Taiwan babban al'amari ne ga dangantakar Amurka da China.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu mai da hankali kan rahotonmu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda albarkacin ranar ƙididdiga ta Afirka da aka yi a yau 18 ga watan Nuwamba, hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun yi wa 'yan ƙasar jawabi tare da bayyana musu mahimmancin ƙididdiga ga ƙasar, kamar yadda ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar ya yi bayani a game da matsalolin da ƙasar ke ciki sanadiyar takunkuman da take fama da su da ke kawo cikas ga ayyukan tattara ƙididdigar ƙasar. Kana ya yi bayani game da gudanar da ƙididdigar al'ummar ƙasar a baɗi tare da ƙididdigar dabbobi da albarkatun gona na ƙasar. Ga dai Haruna Mamman Bako da ci gaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga Birnin Konni.
Maudu'in rana ta 33 a bana ta ƙididdiga ta nahiyar Afirka shine sabunta ƙididdiga a cikin yanayi na zamani domin tabbatar da kasuwanci a wannan nahiyar a cikin tafarki na rashin shimgen iyakokin ƙasashe. Hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun yi amfani da wannan damar domin bayyana wa 'yan ƙasar a talabijin ta ƙasa aniyar su ta ci gaban ayyukan tattara sabbin ƙididdiga da suka shafi sake lissafa yawan 'yan ƙasar da ma dabbobinta a ƙarshen shekara ta 2024, kamar yadda minista mai kula da harkokin waje Mummuni Bubakar Sa'idu ya ce.
La célébration de la 33e journée africaine de la statistique intervient dans un contexte socio-économique particulier.
Tunawa da wannan ranar na zuwa ne a bana a cikin yanayi mawuyaci na hana ƙididdiga a cikin wannan ƙasar saboda takunkuman da ba su da kai koya da ƙungiyoyin yammacin nahiyar Afirka da ma sauran duniya su karkaba wa jamhuriyar Nijar tun lokacin da majalisar ƙoli ta soja CNSP mai ceton ƙasa ta karɓi ragamar mulkin wannan ƙasar a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Hasali ma, zagayowar wannan ranar na zuwa ne a lokacin da muka sake ƙarfafa shirin sake lissafa al'ummar wannan ƙasar da ma dabbobinta da ke ciki a cikin watan Disamba na shekara ta 2024.
Dont le dénombrement général est prévu en décembre 2024.
Sai dai a cewar Siraji Malam Sani, ɗalibi mai karatun tarihi da tattalin arziki a jami'ar Abdulmumuni Jofu ta birnin Mai, ba wai a taro albarkacin wannan ranar a shashayi ba, a'a, a yi amfani da ita domin bayyana wa 'yan Afirka kowane ci Gaba ne aka samu ko aka sai haka a ƙarshen shekarun da suka shuɗe.
Mu dai a nan Nijar kowa ya sani biskan wannan journée muna ba shi muhimmanci sosai, kuma abubuwa ne wanda ko da yaushe yana da kyau a ce kowace ƙasa ta san tsarin mutanen, adadin mutanenta, kuma ta san tsarin adadin 'yan son samu na har dabbobin da a ciki, saboda ba ƙaramin unhwani yake da ba. Sanin wannan tsarin adadin mutane shi zai sa ƙasa ya tattalin arzikin ta yake tahiya, ya kuma tsarin yawan mutanen ta ke kawo har a samu financement na ƙarin industry don mutane su haɓaka, su ƙara haɓaka. To alhamdulillah, Nijar mu da yanzu mun kai zuwa wajen miliyan 30 ake estimate. Ke duka don wannan ta hanyar wanga journée ne, kuma ta hanyar wanga ayyuka da su an ga mu da minista ta abu da suke yi aka san adadin mutanen ƙasar Nijar. Kenan mu abin da muke ƙara kira, duk irin wanga rana in ta zo, kowane ɗan ƙasa ya san akwai muhimmanci ne ya san adadin mazaunan garin da yake ma da ƙasar da yake. Yana da unwani a ce ɗan ƙasa ya sani. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne gare shi, wannan kuma ba ƙaramin sani ba ne, saboda wata rana ana iya zakko a tambaye ka a ce cikin garin ku nawa kuke, ko kuma cikin unguwarku ku nawa kuke.
Ranar dai ta yau tana zuwa ne a daidai lokacin da tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ke fama da matsa-matsan takunkumai da ƙasar ke fama da su yanzu haka, kasancewa iyakokin tana kulle, yayin da UEMOA, ƙungiyar nahiyar Afirka na ƙasashe masu amfani a bai da kuɗaɗen sefa, ta hana yin hada-hada kuɗaɗe daga ciki zuwa waje ko daga waje zakuwa cikin ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Thomas sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk lokacin da ake so za a iya zuwa adireshinmu na yanar gizo www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma ga Ibrahim da shirinmu na gaba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Salam VOA Hausa, muna son ku ƙalato mana kaɗan daga cikin tarihin janar na sojan Nijar ɗin nan wanda ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wato Abdulrahman Umar Tchiani. Masu tambaya Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran. Assalamu alaikum zuwa ga filin ansoshin takardunku na sashen Hausa na Muryar Amurka. Don Allah ku tambayar min masana meye TikTok kuma ya ake amfani da shi, da fatan za a taimaka a an samu wannan tambaya. Na gode. Mai tambaya Ishaq Abdullahi ɗan Rimi Bena a ƙaramar hukumar mulki ta Wasa Gudanko a jihar Kebbi, Najeriya. To bari mu fara da ansar tambaya kan tarihin shugaban gwamnatin mulkin soja ta Nijar, Janar Abdulrahman Umar Tchiani. Idan masu tambayar Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran na saurare, ga ansar da wakilinmu a Agadas Hamidan Mahmud ya haɗo mana.
An haifi Abdurrahman Tchiani a shekara ta 1964 a garin Filinge da ke cikin jihar Tilaberi a yammacin ƙasar Nijar. Ya yi karatun firamare a garin su a Filinge, inda daga bisani ya ci gaba da karatunsa a babban birnin Yamai. Ya shiga aikin soja a shekara ta 1984. Abdurrahman Tchiani ya yi karatun aikin soja a wata makarantar da ke ƙasar Senegal da ake kira École d'application de l'infanterie de Thiès, kuma ya samu horo masu yawa tsakanin ƙasashen Amerika da kuma Faransa. Janar Tchiani ne kwamandan fadar shugaban ƙasa tun shekara ta 2011. Mahamadou Issoufou ne wanda Bazoum ya gada ne ya kafa rundunar don samun kariya daga yunkurin kifar da gwamnatinsa daga dakarun soji. An kuma alakanta Tchiani da yunkurin juyin mulki domin kifar da gwamnatin Issoufou Mahamadou. Amma ya bayyana gaban kotu inda ya musanta zargin a shekara ta 2018. Lokuta da dama dai tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya buƙaci Bazoum ya ci gaba da riko da rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa a yadda take, ciki har da Tchiani wanda ya kawar da juyin mulkin shekara ta 2021 ana saura kwana guda a rantsar da Bazoum. Shekarun Tchiani 62, kuma shine kwamandan rundunar fadar shugaban ƙasa tun shekara ta 2011.
A shekara 2018 ne dai tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya naɗa shi mukamin janar. An dai sha zargin sa da yunkurin juyin mulki na 2015, kuma daga bisani kotu ta wanke sa. A ranar 26 ga watan Yuli ne Abdurrahman Tchiani ya jagoranci jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa wajen tsare Bazoum a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai. Rahotanni sun ce Tchiani ne ya jagoranci juyin mulkin, wanda bayanai suka ce Bazoum ya yi niyyar sauke sa daga mukaminsa. A ranar 28 ga watan Yuli ne Abdurrahman Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban majalisar ceton ƙasa a cikin wani jawabi da ya yi a cikin talabijin na ƙasa, inda ya ce ƙalubalen da suka haɗa da rashawa da rashin kayan aiki a rundunar sojojin ƙasar ta Nijar da dai sauransu su ne suka tunzura juyin mulki, amma bai bayar da lokacin da za a dawo mulkin farar fulla ba.
Sai kuma ansar tambaya kan kafar sada zumunta ta TikTok. Idan mai tambayar Ishaq Abdullahi Ɗan Rimi Bena da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Babikwai na kwalejin horar da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola ko FCE Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Assalamu alaikum Malam Ishaq Abdullahi Ɗan Rimi Bena a jihar Kebbi, Najeriya. Ga tambayar kanan wacce kake son sanin wai shin mecece manhajar TikTok kuma yaya ake amfani da wannan manhaja. To da farko dai ina so ka san cewa ita TikTok manhaja ce wacce take ba wa mutum dama ya ɗauki hoton bidiyo sannan kuma ya watsa a kafafen sada zumunta don al'umma su gan shi a duniya.
Dakta, misali yanzu wace kamfani ce ta ƙirƙiri wannan manhaja kuma a wace ƙasa take inda zai zama to ita ce tushen wannan manhaja ta TikTok?
Ƙirƙira ce ta wani kamfani da ake kira ByteDance a ƙasar Sin, wato China, wanda aka ƙirƙiri wannan da sunan Douyin. To Douyin da harshen Sinanci yana nufin hoto mai motsi, to kage kenan bidiyo. Wannan ƙirƙirar kuwa ta wannan manhaja an kammala ta a shekara ta 2016. To amma bai zamana an ƙaddamar da ita ba sai a shekara ta 2017 aka ƙaddamar, aka watsa kuma a duniya don al'umma su yi amfani da ita wannan manhaja. To manufar wannan manhaja ita ce yaɗa gajeren bidiyo na 'yan daƙiƙoƙi da ba sa wuce 15 zuwa 60. To sannan kuma alhamdulillah ya karɓu sosai, ya karɓu matuƙa, musamman ma a tsakanin matasa a duniya, saboda yakan ba da dama mutum ya yada faifan bidiyo misali, kuma zai iya ɗan gyare-gyare a kansu na launi ne da wasu hotuna da kuma dai wasu saututtuka da zai iya sawa ya yada su.
Sai su madala, dakta, yaya maganin karbuwa kuma da wannan manhaja take da shi? Shin ta karɓu a duniya?
Ita wannan manhaja ta samu karbuwa a wajen matasa sosai da sosai, saboda kuma ita wannan manhaja tana da sauƙin sarrafuwa.
To dakta, yanzu misali idan mutum yana buƙata ya sauke wannan manhaja misali a wayarsa ta hannu, wato salula, yaya zai bi ya sauke wannan manhaja din misali, ta yaya zai bi ya samu manhaja din, kuma ya same ta ya zai yi amfani da ita?
Idan mutum yana so zai sauke wannan manhaja, tunda ka tambayi ya ake amfani da ita wannan manhaja ta TikTok, to abinda za ka yi shine za ka je inda ake kira Play Store. In ka je Play Store za ka samu wannan manhaja, sai ka sauke akan wayarka. Sannan bayan ka sauke akan wayarka, sai zamana kuma ka yi ma naka, wato kamar shafinka kenan ko kuma naka zauren, sai zamana ka masa rijista, wanda kuma akwai abubuwan da za su tambaye ka, sai su baka, za su tura maka wasu nambobi na sirri wanda zai zamana kamar shine code naka kenan, da shi zaka dinga yin amfani. To idan ka ɗauki bidiyo naka.
Sai ya zamana ka yada a wannan zaure naka. Sannan in kana so al'umma su yi ta bibiyan ka, dole kai ma za ka bibi wasu, saboda kaman kenan kana kulla alakar ka da su. To ta nan ne ake amfani da shi TikTok ko kuma wannan manhaja a yada a gajeren bidiyo. To wani abun da ya kamata kuma ka fahimta shine, saboda wasu ƙasashe ba su da matakan da ake bi ana tsarkake abubuwan da ake yadawa, to sai zamana akan yada abubuwan da ma ba su bane, wasu abubuwan da za ka tara watakila batsa ne, ko kuma abun din ya shafi bidiyon ya shafi cin zarafi ga wani ko ga addini ko ga wata al'ada. To amma a wasu ƙasashe kuma da suka fahimci ana yada ire-iren waɗannan batsa, sai zamana sun yi ma TikTok ɗin tarnaki saboda su samu su yi masa dokoki, wanda kamar yadda ita ƙasar Sin, China wato, bayan ta ƙirƙiri Douyin ɗin, wanda wato kamar za a ce Husainin TikTok ɗin kenan, su suna kiransa da Douyin kamar da na faɗa a baya. To sai zamana sun zo da ƙa'idoji waɗanda dole ne waɗannan bidiyo da za ka ɗauka sai sun cika waɗannan ƙa'idojin tukuna kafin ka yaɗa shi. Sabani watakila abin da kake gani a nan gida Najeriya, kusan komai ma yaɗa shi ake yi.
To, Dakta, tun da ka yi bayanin cewa wasu ƙasashe sun yi wa wannan manhaja ɗin tarnaƙi kamar wani takunkumi haka saboda kayyade irin yadda za a yi amfani da shi. Ta yi wataƙila ko dakta zai zayyano mana wasu ƙasashe da wasu ƙasashe ne suka yi wannan tarnaƙi ko kwance da baibayi wa wannan manhaja ta TikTok saboda a tsabtace irin al'amura da ake gudanarwa a cikin manhajar.
To ƙasashe, misali ƙasar India a shekara ta 2020 ta yi wa TikTok tarnaki saboda ta dakatar da yin amfani da shi, kafin nan ta sake cire wannan takunkumin a shekara ta 2021. Kuma idan watakila kana bibiya, za ka fahimci cewa a lokacin a alif 2000 din har ila yau da 20, lokacin gwamnatin Donald Trump a Amerika, a Amurka su ma sun dakatar da yin amfani da TikTok, kafin nan daga baya aka cire wannan takunkumin. Haka ma ƙasar Pakistan ita ma ta yi wa TikTok takunkumi, sannan kuma haka Bangladesh ita ma ta yi wa TikTok takunkumi a shekara ta 2019. Indonesia ita ma ta yi wa TikTok takunkumi a shekara ta 2018.
Dakta, duka waɗannan takunkumi da ake ta ƙaƙabawa wannan manhaja a waɗannan ƙasashe, ta yaya yake da nasaba da ita ainihin wato TikTok ɗin, kuma menene alfanun hakan ga su waɗannan ƙasashen da suka yi wa ita TikTok wannan takunkuman?
Duk waɗannan takunkumi da ake bai wuce, bai rasa nasaba da ƙoƙarin da ake a tsarkake abubuwan da al'umma za su dinga yaɗawa ne, saboda idan an bar mutane kara zube za su dinga yaɗa abubuwan da bai dace ba. To da fata ɗan ƙalilan da na binciko maka za su gamsar da kai akan me TikTok ke nufi da kuma yadda ake amfani da TikTok.
A to da ladata, muna godiya, da fatan wani lokaci in muka sake miko kokon mu na amsa mana wasu tambayoyin, dakta zai yi la'akari da mu. Muna godiya.
Na gode.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin waɗanda suka ansa mana tambayoyin, Dr. Adamu Baɗikwai da Hamidan Mahmud, da wakilanmu da suka taimaka mana a Najeriya da Nijar, wato Muhammad Salisu Lado da Yusuf Abdullahi, da producer mu Julie Les Gresham, da kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gaida Ibrahim. Yanzu kuma sai
wasanni a taƙaice.
Palmer ya taimakawa Chelsea raba maki da suka samu da masu riƙe da kofin Premier Manchester City a wasan mako na 12 na gasar Ingila da suka fafata a ranar Lahadin da ya gabata a Stamford Bridge, inda suka sha ci 4-4. Mahukuntar gasar La Liga ta Spaniya sun tsayar da ranar 17 ga watan Disamba domin karawa tsakanin Real Madrid da Villarreal. Kafin nan, Real Madrid za ta je gidan Cadiz ranar 26 ga watan Nuwamba domin buga karawar na mako na 14. Wasan mako na 15 a La Liga kuwa, Real Madrid za ta karɓi bakoncin Canada a ranar 2 ga watan Disamba, sai karawar mako na 16 a ranar 9 ga watan Disamba tsakanin Real Betis da Real Madrid, sannan wanda za a yi a Villarreal. Haka kuma cikin lokacin da za a yi wasan biyu a Champions League, ƙarshen karawar cikin rukuni da za a karɓi bakoncin Napoli da zuwa Union Berlin. Hakan kuma cikin lokacin za a yi wasa biyu a Champions League, ƙarshen karawa cikin rukuni da za ta karɓi bakoncin Napoli da zuwa Union Berlin. Kawo yanzu an buga wasanni mako na 12 a babbar gasar ta mola ta Spaniya, inda Girona take jan ragamar da maki 34, sai Real mai maki 32, ita kuwa Barca mai maki 30. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta ɗauki mahaifin ɗan wasa Luis Diaz da wasu iyalai cikin birnin Colombia don yin murnar bikin Kirsimeti tare. Hakan ya biyo bayan da aka sako mahaifinsa Luis Manuel Diaz bayan da ya yi kwanaki 12 a hannun masu garkuwa da mutane. Mahaifiyar ɗan wasan Liverpool mai shekara 26, Silence Marulada, tana daga cikin waɗanda aka ɗauke, amma aka sako ta bayan wasu awanni. Diaz ya haɗu da mahaifinsa a farkon makon nan a lokacin da ya je bugawa Colombia wasan neman shiga gasar cin kofin duniya. A wani yanayi na ban tausayi, Diaz ya ci Brazil ƙwallo biyu a gabar mahaifinsa wanda ya kalli fafatawar. Ita kuwa hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta NFF ta Najeriya ta dukufa ka'in da na'in wajen tsaftace alƙalancin wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya domin ganin an shawo kan dukkanin wasu baraka da akan iya samun wasu lokuta a harkokin alƙalancin wasa a Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta jingine batun ɗauko ɗan wasan Brighton da Ingila Ivan Toney domin yanzu haka ta karkata kan zawarcin ɗan wasan Brazil da Barcelona Rafinha mai shekaru 26. Toney na ganin akwai sauran halarci tsakaninsa da Brentford, ba zai iya barin ƙungiyar a watan Janairu ba duk da tayin da yake samu daga Arsenal da kuma Chelsea. Juventus ta tattauna da ɗan wasan Arsenal da kuma mai buga tsakiya na Ghana Thomas Partey ɗan shekara 30 kan sayan shi. A nan za mu ja birki sai makon gobe in mai duka ya kai mu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai, amma fa wannan karan a taƙaice.
Marasa lafiya da ma'aikata da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu suna barin asibitin Shifa na Gaza a yau Asabar a cikin rahotanni masu cin karo da juna cewa Isra'ila ta ba da sa'a guda don kwashe mutane daga gurin. Marasa lafiya da ke tsananin ciwo suna ci gaba da zama a wurin da wasu ma'aikatan lafiya 'yan kalilan. Rundunar tsaron Isra'ila ta musanta cewa ta ba da umarnin kwashe mutane a asibitin Shifa, cibiyar kiwon lafiya mafi girma a Gaza. Shugaban Liberia George Weah ya sha kayi a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Talata, bayan sakamakon farko ya nuna cewa abokin hamayyarsa Joseph Boakai shine yake kan gaba da mafi rinjayin ƙuri'u da aka kaɗa. Jami'an zaɓe na ƙasar sun riga sun tantance kashi 99.58 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Boakai ke kan gaba da kashi 50.89, yayin da Weah ya samu kashi 49.11. Sudan ta sanar da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya kawo ƙarshen aikin siyasar majalisar cikin gaggawa a ƙasar da yaƙi ya daidaita, a cewar wata wasiƙa da ke zagawa a kwamitin sulhun majalisar. A cikin wata wasiƙar gwamnati da harshen Larabci da aka fassara cikin Turanci zuwa ga jakadan Sudan a Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen ƙasar Ali Al-Sadiq Ali ya sanar da Antonio Guterres cewa Ba da ɓata lokaci ba, gwamnatin Sudan ta yanke hukuncin dakatar da tawagar taimakawa sauyin mulki ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan da ake kira UNITAMS a taƙaice.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya kasa waƙa kenan a cikin shirye-shiryen namu na wunin yau Asabar. Sai kuma zuwa gobe da safe idan mai kowa mai komai ya amince a ji wasu abokan aikinmu da safiyar ku. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labarai, sai Sina N Wamayi da ta shirya kuma ta bada umarni, da ma injiniyan.